Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo. A wannan bidiyo ina son taimaka ma ‘yan uwa da abokan arzuka, maza da mata, akan samun biyan buƙata akan harkoki na rayuwa da neman nasarori da kuma buɗewan ƙofofin arzuka a cikin harkoki na sana'a da sauransu. Wannan wuridi zai taimaka sosai, kuma idan mutum ya daure ya yi wannan aiki ko yake yin wannan aiki, zai samu biyan buƙata akan samun arziki da alkhairai masu yawa. Dukkan wanda yake so ya samu buɗin arziki da ƙofofi mai tarin yawa, zai yi nafila raka'a biyu, zai karanta Fatiha a raka'an farko da Suratul Ikhlas, wato ƙul huwallahu ahad, zuwa ƙarshe. Sa'annan raka'a na biyu zai karanta Fatiha da Alam Nashara. Bayan ya sallame, zai zauna ya yi wuridin wannan suna na Allah, wato Ya Laɗifu. Zai karanci Ya Laɗifu ƙafa 1000. Idan ya yi Ya Laɗifu 1000, sai ya yi yatiha rizquha ragadan min kulli makanin. Ga yadda za a yi wannan wuridi shine, idan ka yi Ya Laɗifu 100, sai ka yi yatiha rizquha ragadan min kulli makanin 100, sai ka sake ka yi Ya Laɗifu 100, sai ka yi yatiha rizquha ragadan min kulli makanin 100. Haka za ka dinga goya su har ka gama 1000, an samu 2000 kenan. Idan ka kammala wannan aiki, to sai ka roƙi buƙatarka da nufin Allah ya buɗe maka ƙofofin arzuka a cikin sana'anka. Insha Allahu Rabbi za a samu biyan buƙata. Kar a manta, kamun a fara wannan wuridi, da zarar an yi nafila raka'a biyu, za a yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, sa'annan sai a fara wannan wuridi. Wannan shine iftahul a'mal wanda za a fara dukkan wani wuridi da shi don samun biyan buƙata. ‘Yan uwa, a jarraba wannan sirri, za a samu biyan buƙata matuƙa dangane da abubuwa da yake damun mu a cikin harkoki na rayuwarmu. Allah Ubangiji ya taimake mu. Kada a manta a yi subscribing channel, a yi liking video, sannan a bibiye mu a description ɗin bidiyo domin samun ƙarin haske dangane da wasu abubuwa kamar website ɗinmu ko kuma group WhatsApp ɗinmu. Sannan idan mutum na da tambaya, zai iya yin comment a bidiyo, zai samu ƙarin haske dangane da abubuwa da yake da buƙata.